Duk wanda ya azumi na wuni ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki zai sa a yi nesa da fuskarsa ko a yi nesa da shi daga wuta na tsawon abin da ya kai wato shekara 70. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Bayani ne a taƙaice dangane da amfani da falala da fa'ida na yin azumi ga musulmi. Hakika azumi ɗaya daga cikin hukunce-hukunce ne na Allah da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta shi ga musulmi domin amfanin shi musulmi ɗin. Azumi ɗaya yake daga cikin rukunan musulunci, don haka amfaninsa a musulunci kamar amfanin shi kansa musulunci ne a wurin musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta azumi akan dukkan musulmi wanda watan Ramadana ya same shi alhali yana matsayin mai lafiya kuma ba matafiyi ba, kuma yana da halin da zai yi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Yana da fa'ida da alfanu da yawa a ɓangaren addini wajen yawan ladan da mutum zai samu. Yana da fa'ida da alfanu mai yawa a ɓangaren lafiyar mutum da daidaiton tsarinsa na cin abinci a kimiyyance. Yana da amfani ga mutum wajen tarbiyyar koya masa yanayin haƙuri a lokacin da babu, a lokacin da aka samu kuma a ci, kamar yadda ake da lokacin yunwa da ƙishirwa, ake da kuma lokacin shan ruwa da buɗe baki da kuma sahur. Yana kuma karantar da mu, yana da kuma fa'ida da alfanu ga mutum wajen tuna masa da halin waɗanda ba sa da shi, waɗanda suke cikin hali na ƙaƙane kayi. Ga abincin nan kana da shi amma ka kasa ci saboda an hana ka, to ina kuma ga wanda shi ya rasa, wanda galibin kwanakinsa haka yake rayuwa, dama baya da shi da safe, baya da shi da rana, baya da shi da yamma. Alfanun azumi da amfaninsa ga mutum suna da yawa, amma ga kaɗan daga cikin waɗanda suka tabbata a shari'ar musulunci dangane da abin da Allah ko annabinsa sallallahu alaihi wasallama suka faɗa akan alfanun azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya azumi ɗaya daga cikin rukunan musulunci wanda yake nuna muhimmancinsa ga musulmi kamar muhimmancin musulunci ne ga mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, buniyal islamu ala khams, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar, ɗaya daga cikinsu shine azumi. Idan babu azumi babu musulunci, saboda a kansu aka gina addinin musulunci. Abu na gaba wanda yake nuna amfanin azumi da alfanunsa shine wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce azumi nasa ne. Duk ayyukan da bawa yake yi tsakaninsa da kansa ne, ta yadda aikin zai iya zama wato tsakanin bawa ne da aikin, amma kuma azumi kan tsakanin bawa ne da Ubangiji. Saboda a cikin aikin wato akwai tsantsan ikhlasi da kuma cewa tsakanin mutum da Ubangijinsa ne yake yi, shi yasa a cikinsa babu riya, babu wanda ya san kana azumi sai wanda ka gaya masa. Kai ne kaɗai ka sani, in ma da za ka ɓuya ka karya azumin ka ba wanda ya sani sai kai sai Ubangijinka kaɗai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu amal ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Yana daga cikin alfanu da amfanin azumi kuma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, shine cewa azumi yana sa a gafarta wa mutum kurakuransa, a kuma ɗaukaka masa darajarsa ta yadda zai samu lada mai yawa irin wanda sauran ayyuka ba a samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato man sama yawman fi sabilillah ba'adallahu an wajhihi nara 70 kharifan. Duk wanda ya azumi na wuni ɗaya, to Allah Maɗaukakin sarki zai sa a yi nesa da fuskarsa ko a yi nesa da shi daga wuta na tsawon abin da ya kai wato shekara 70. Kaga wannan ya nuna cewa abu ne da yake ba da lada mai yawa wanda waɗansu ayyuka ba za su iya baka ba bayan irin abin da kake samu dangane da azumi. Sannan kuma yana daga cikin alfanun azumi musamman na watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumin wata Ramadana tare da imani da kwaɗayin samun lada a wurin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai sa a gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Sai dai yana daga cikin alfanun azumi shine abin da ake jira a samu a aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim na Sahal ibn Sa'ad, ya ce: "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan." A cikin aljanna akwai wata ƙofa wadda ake ce mata Ar-Rayyan. La yadkhuluhu illa as-sa'imun. Ba wanda zai shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Idan masu azumi suka shiga, sai a rufe ƙofar, shikenan ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa. Wannan ya nuna azumi yana da daraja da zai sa a ɗaukaka wanda ya yi shi a ranar kiyama har ya zama daban da sauran mutane, wanda ba za a ba su irinsa ba ko a aljanna sai irin waɗanda suka yi azumi. Wannan falala da wannan alfanu da wannan amfani kaɗan ne daga cikin abin da mutum zai samu idan ya yi azumi na watan Ramadan. Bayan azumin watan Ramadan akwai kuma azumi na nafiloli wanda ake yi a bayansa. Akwai azumin sittu Shawwal guda shida bayan watan Ramadan. Akwai azumin da ake yi ranar 10 ga watan, wato ranar 9 ga watan Zulhijja, wanda ake ce ranar Arfa. Akwai azumin da ake yi a farkon kwanakin Zulhijja wanda ake ce musu, wanda Allah ya rantse da su, wa layalin ashir. Akwai azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan 1 na hijir na wato watan musulunci. Duk waɗannan azumummuka, banda na Litinin da Alhamis, banda na kwana 3 a wata, idan mutum ya riƙe su yana yin su, to wannan yana sa mutum ya ƙara kusanci zuwa ga Allah, kuma yana sa mutum ya samu lada irin ladan da in ba don azumi ba mutum ba zai samu irinsu ba. Allah Ubangiji ya mana muwafaka da katari mu ci gaba da yin azumi, sawa'un na farilla ko kuma na nafila, saboda mu ci gaba da samun lada a wurin Allah. Allah Ubangiji kuma ya ba mu ladan, ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mana kurakurai. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.